Matsala aka samu, in ba dan matsalar da aka samu ba ai da an wuce gurin ai tuntuni ke ma kin sani. Rasuwa ne aka yi, in ba dan rasuwan da aka yi ba amma ya za a yi kuma.
Yana shiga.
Ko last week fa sai da muka fita daga abinci, aka ci abinci ana jiran za ka zo. Abba ya zo yana ta mun faɗa, ya ce mun in dai na san ba auren ka zan yi ba. Ai ko da za ka yi aure ai ba zan zo shigo gidan ba.
Kar ki damu, duk za a wuce gurin. Kar ki damu. Na gaya miki Allah ba zai. Kin ji ko? Kar ki ɗaga hankalinki a kai. Za a zo a wuce gurin in Allah ya yarda. Yanzu ya ake ciki?
Ni dai yanzu ina son ne muyi last magana da kai. Magana na ƙarshe don ba na son iyayena su ɗauka kamar wasa ne tsakanina da kai. Duka ba su
Kar ki damu, ba damuwa. Eh, ba damuwa. In dai aka sake sa rana kuma sai ki ɗauki duk matakin da kika ga dama.
Yanzu in ka je za ka ƙara faɗa min iyayenka.
Kuma.
Shikenan.
Amin amin. Ba labari kenan.
Ba wani labari, dai alƙawari dai da kuma sai ka faɗa min.
To shi ke.
Cut. Magana ce ta zuwan mahaifina. Ba zan gaya miki komai ba. Yanzu daga nan direct gida zan je. In na je za mu yi magana da mahaifina. Duk yanda muka yi zan ɗaga waya in kira ki in gaya miki.
Ok, ban ɗauka ba.
Yawwa. Ni na rasa ke ce abin da ke magana yanzu ne dan Allah za su magana. To shi ne ke gaya miki. Sai ka ce gaskiya tun da kin zo kin ce za su magana, to zan miki magana bari in gaya miki mutane ne. Tunda mahaifina zai zo ya gaya. Ki bari daga nan yanzu gida zan yi. In na je duk yadda muke da mahaifina a take zan kira ki.
Mu je. Pick up.
Sound haufa. Action.
To yanzu ka faɗa min me last magana tsakanina da kai.
Yanzu babe, kin san ai magana ce ba ni ba ne babana. Dole babana ne. So zan na koma zan je in samu dad ɗina, duk yanda muka yi da shi dan sai in kira ki a waya in gaya miki dai halin da ake ciki. Ba zai gagara ba, kar ki damu, babu matsala.
To ba damuwa. Sai na ji ka dan Allah ko me ke dinga faɗa min dan Allah.
Za ki ji ni.
Wallahi ina cikin damuwa.
Za ki ji ni. Za ki ji ni. Ƙwarai da gaske.